Mutane suna da anger issue. Wani idan ka zo ka nuna mai cewa addinin shi ba nashi ba, ba mai kyau ba, naka ne mai kyau, tun daga nan gurin za a fara samun matsala. Babu inda aka ce maka in kun kwanta a kabari sai an tambaye ka mutum nawa ka musulunta. Babu inda cikin aya ko hadisi aka ce ya zama wajibi ka musuluntar da mutane. Idan ka ga wanda yake son shiga, ka ƙara mai ra'ayi ya shiga. In ka je ka ballo ta rigiman, ka je ka samu wani yana zaune na addinin sa, ka ce mai addinin sa ba mai kyau bane, ya ɗauko adda ko ya ɗauko bindiga ya harbe ka, ya kira ka, ya kawo ka, ya gayyace ka, ya ce ma yana so? Me yasa kuke da iya yi ne? Kun ga Larabawa suna bin garuruwa suna cewa sai sun musuluntar da mutane. Me yasa ba za ku yi amfani da time ɗin ku ba ku nemi arziki ne? Addinin Musulunci cewa aka yi gashi, in ka karɓa, ka karɓa. In ka yi imani kai, in ka mutu kai zaka ga abin da ka yi imani da shi. Me ne na tafiya tsokana? Me na tafiya neman rigima? Me na shiga cikin ƙauye ka samu mutanen da suke Kiristoci ne, ka ce musu addinin su ba mai kyau bane, kai naka ne mai kyau, haka kawai saboda neman fitina? Haka kawai saboda neman fitina? Abinda zuciyar mutum ta raja a kai already, ka zo ka ce ba daidai bane, naka ne daidai, ina ruwanka?
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya bar waɗanda ba musulmai bane.
Bismillahir rahmanir rahim.
So kake ka ce bai iya koyar da addinin bane shi?
So Malam Haruna, Ina ga yau lokaci yayi da ya kamata mu yi magana akan wannan yaro Soja Boy. Kai dai baka so ka ce wani abu, zan iya cewa kusan ni na saka mu ce wani abu a kansa. Saboda wani bidiyon da yayi kuma a kanmu yayi, tunda an sa hotunan mu. So alhamdulillah, yanzu haka daga gona muke dawowa. Mun zo ƙauyen wayansu bayan Allah masu bautan dodo, ba mu same su ba. Muka bi su gona, kuma Allah Ubangiji ya azurta wa'insu bayan Allah da karɓan addinin Musulunci. So abun mamaki ne, abun takaici, kaga musulmi yana sukar irin wannan da'awa da muke. Da'awan da ake kiran bayin Allah daga bautan dodo, daga addinin Christianity, addinin shirka, zuwa addinin Musulunci, wanda Musulunci shi kaɗai ne hanyar tsira. Shi wannan bawan Allah Soja Boy yana faɗan maganganun da ya faɗa, abubuwa guda biyu na fuskanta a game da shi. Ka me na fuskanta? Abu na farko, a iya fahimta na, iyayen shi ba mutanen kirki bane asalin su. Bari in fara da iyayen shi. I'm very sorry to use this word, Malam Haruna. Akwai abubuwan da kai kake hana ni. Amma ni ka yana ɗaya daga cikin uslubi na, idan jahili ya maka jahilci, sai kamar jahilcin da zai gane shi ba jahili bane. Shi wannan Soja Boy, a iya fahimta na ko kamar ya exposing ɗin iyayen shi ne. Ya nuna wa mutane shi ɗan ƴan iska ne. In aka ce ɗan ƴan iska, meaning iyayen shi ƴan kwalta ne, ƴan tasha ne, ba mutanen kirki bane. Saboda alamu ya nuna haka. Idan mutum ya tsotsi ilimi ko ya samu tarbiyya daga wurin iyayen shi lokacin da yake yaro, ko da ya girma ya zama ɗan iska, akwai abun da baya yi, baya isgilanci ga addinin Musulunci. Akwai mutane da yawa wanda ƴan iska ne, wanda sun fi Soja Boy iskanci. Ka gane, Malam Haruna? Amma ba sa yi wa addini isgilanci. Saboda me? Saboda lokacin da suke yara sun samu ilimin addinin Musulunci. Allah ya ce, "Ayyuhal lazina amanu," Allah ya ce, "Oh you who believe, qu anfusakum, guard yourself, wa ahlikum, and guard your family, naran, from the excitement of hellfire." Utuman Ibnu Affan ƙarƙashin wannan ayan ya ce abunda Allah yake nufi da ku kare kanku daga shiga wuta shine ku nemi ilimin addini. Wa ahlikum naran, ku kare iyalanku daga shiga wuta shine me? Ku nema wa 'ya'yanku ilimin addini, to program your children to know who God Almighty is. So maganganun da Soja Boy yayi ya nuna iyayen shi ma jahilai ne, ba su sa shi a makarantar addini tun yana yaro ba. Saboda a maganganun shi ba ya yi magana da kalamai guda uku. Na farko ya ce wai da'awa, ka je ka samu mutum yana addinin shi, ka nuna nashi ba mai kyau bane, naka ne ba mai kyau ba, wai ai wannan neman tsokana ne. Idan mutum ya kashe ka ko ya harbe ka, wa ya jawo kanshi? Kaga in ba jahili ba, babu wanda zai faɗa wannan magana. Allah yana gaya mana a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ya ce mana, "Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum," ya ce, "summa ila rabbikum turja'un." Allah ya ce, "I have assigned angel of death to be watcher over you." Duk abun da kake yi, that particular angel is monitoring your life. Idan lokacin kai, summa ila rabbikum turja'un, you will be brought to your Lord at that day. Billahi ladhi he ka bar duniya. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. In dan mutanen duniya za su taru su kashe ka, in kwananka bai kare ba, Allah ya ce ba za ka bar duniya ba. So in da shi Soja Boy ba dan jahilai bane, da ba dan jahila bane, da uwar shi da uban shi sun sa shi a makaranta, yayi islamiya, ya karanta ayoyin nan.
Kaga da ya kamata ya san ita fa mutuwa, shiga ƙauyuka baya sa ka mutu har kwanan ka ya ƙare. Mutane ba sa shiga ƙauyukan kuma sun mutu, amma saboda jahili ne, dan jahilai, jahilai ne. Kai bar ni Malam Haruna, jahilai ne suka haife shi, bai san da wannan maganganu ba. Sannan na biyu kuma yake cewa ba za ku nemi arziki ba, kuna yawo ƙauye ƙauye. A cikin Suratul Yunus Allah yake cewa innal ladzina la yarjuna liqa'ana, ya ce wa radu bil hayatid dunya. Allah ya ce duk wanda burin su kawai shine duniya, all their plan is how, ka gane, to have the transitory of this particular world. Allah ya ce in wannan shine burinka kawai, ya za a yi ka samu rayuwar duniya? Allah ya ce allazina an ajal, Allah ya ce a game da ayoyin Allah su wa'annan mutanen gafalallu ne. Ka gane me nake nufi, Malam Haruna?
Na gane.
Aya fa da Allah irga duk abun da dan adam yake so, ya ce zuyyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khayli musawwamati wal an'ami wal harth. Ya Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. Kaga which mean duk wannan rayuwar duniyan gabaki ɗaya shirme ne. Kai saboda jahili ne, dan jahilai, baka san lahiran ba, baka karanta lahiran ba, baka san ya take ba, shi yasa kai burin ka kawai shine rayuwar duniya. Wallahi Malam Haruna, da kai muke wannan maganan, da rayuwar duniya ne a ranka, da baka kwaɗayi lahira, wallahi ba za ka bar abun da ka bari. Ai waƙan kai kamar yadda Soja Boy din yake, kuma kana samun kuɗi a waƙan, kana tare da drama, kai kake tare da Dauda Kahutu Rarara, wanda kai ne second in command, ya san waye kai. Ka bar waƙan, ka zo zaɓi shiga ƙauyuka ka kwana. Yanzu ran yaushe ne wani ƙauyen da muka kwana? Kusan kwana kai baka yi bacci ba saboda sauro. Ka bar duk wayannan abubuwan. Me Soja Boy yake da shi wanda baka da shi? Amma ka bar wannan abubuwan saboda lahiran kake tunani. Ka gane me nake nufi ko? Saboda me? Kai lokacin da kake yaro iyayenka sun baka karatun addini, ka san musulunci ko ya yake. Ka gane? Sai ka tashi da kuɗin lahira. To amma saboda shi kuma iyayen shi sun cuce shi, yanzu gashi rashin bashi ilimin addini, jahilcin shi da dabbancin shi ya sa yana so ya yaƙi musulunci, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa Qur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kai ba wai a addini ba, ko a rayuwar duniya haramun ne. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce duk abun da baka sani ba, baka da ilimi akai, ka tambayi masana su maka bayani. Amma saboda shi jahili ne, dan jahilai, bai san abun da ya faɗa, sun yi contra abun da ya faɗa malaro, sun yi contradiction a Alqur'ani.
Direct.
Aya ne a surar Nisa'i. Allah ya ce Rusulan mubashirin wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli wa kana Allahu azizan hakima.
Direct, direct.
Allah ya ce all the prophet of God, they are give out a good news wa munzirin, they are also caught one li Allah in order yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, da mankind will have no any plea or any excuse in the day of judgment before I Almighty God. Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nazirun, babu wata al'umma da ta wuce face mun tura manzanni suna zuwa gari gari, gida gida, suna wa'azi, suna kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Duk duniya Allah ya faɗa babu wani sana'a wacce ta kai da'awa, wallahi babu. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Allah ya ce babu wanda ya fi magana mai kyau kamar wanda zai ce wani ya bar addini. Yanzu a yau da safen nan, yanzu ga nan masu boton da wajen mutum 13, yanzu ba mu yi minti 15 da ba su kalmar shahada muke wannan bidiyon. Ya Allah ya ce wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Annabi Muhammad ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, wa'anda suka fi wa'ansu a cikin ku su ne wa'anda suke karatun Qur'ani, wa 'allama, suke koyarwa. Wannan koyarwan shine ka koyar a Islamiyya, kai da'awa in order to establish Allah communication on it.
Kwanta, kwanta, kwanta.
Bari in karkare, bari in karkare, ka gane ko? Ka gane? Ka duba wannan a aya a surar Ali Imran. Allah, wal takum minkum ummatun, Allah ya ce yad'una ila alkhairi. Kaga wannan umurni ne, Allah ya ce ayi da'awa kawai, amma za a samu wani wawa, wani kucaki, wani jahili dan jahilai to go publicly and speak in behalf of religion of Islam. Ka duba inda Kiristoci suke ta ɗora bidiyoyinsa. Ka gane me nake nufi ko? Suna ɗora bidiyoyinsa. Ka gane me nake nufi ko? Dama kuma irin wannan gurɓatattun musulmin da yawanci da su ake amfani wurin frustrating din wani abubuwan da ake ga mutane suna ci gaba na Islam.
Ya yi haka.
Saboda haka mu muna daidai da Soja Boy.
Kakka
Let me add the last. Ni I am a soldier like you. Let me conclude.
To.
Soja Boy, I am a soldier like you. I'm 2011 NA, oblique 66 intake. I am a soldier. I have spent 4 years plus almost 5 years na spending a Maiduguri. 151 Task Force Battalion. Duk ban tun zama na a Maiduguri ma ko ban taɓa zama a cikin gari ba. Saboda haka mun je Gambia, mun je duk abun da kake tunanin ka je a gidan soja, wallahi tallahi mu mun je. Bambanci na da kai shine, bambanci na da kai shine bana shaye shaye, bana neman mata, ruwan sanyi zan sha. Amma wallahi tallahi ko me ka sha za mu iya saukar
maka. Duk abin da ka faɗi ban da matsala, amma na ƙarshen nan ina da ja akai.
To.
Da ka ce kai soja ne like him. Akwai bambanci.
To, bambanta mana.
Dukkan ku kun yi aikin soja. Shi ya yi aikin soja ya aje, kai ma ka yi aikin soja ka aje.
To bambancin ku, kai da ka aje aikin soja sai ka shiga da'awa, da'awa kuma ta shiga daji. Da haka kana ci gaba da repeating aikin ka na soja, har ma abin da ya fi na da.
Gaskiya ne.
Domin da za ka riƙe bindiga in za ka shiga daji, yanzu ba bindiga muke shiga dajin, sai dai Allah ke ba mu kariya. Dan you are still a soldier yanzu, amma a da'awa.
Gaskiya ne.
Shi kuma da ya aje soja sai ya zama ɗan daudu. Shika-shikan zama daudu kala biyu ne. Wannan su ne first. Idan namiji ya fara maganan mata, kana normal kaga mutum ya fara maganan mata, to ya shiga sahun 'yan daudu, 'yan luwaɗi.
Subhanallah.
Wannan kakka raba ɗaya biyu, in dai ba wanda aka haifa cikin mata irin tsautsai ya koyi magana sukan ya taso ba, ko wanda haka aka haife shi ba. Amma in dai ga namiji da normal yake magana, kaga ya koma maganan mata, to ka fara kaka tsaya, akwai 90% na wani abu akan shi. Na biyu shine wanda shi signing ne, wanda a ƙasashen duniya, musamman masu fita waje, sun san da wannan harkar. Idan kana so ka nuna kai ɗan luwaɗi ne, wannan ba sai ɗan daudu ba. Ai, akwai ɗan luwaɗi wanda ba ɗan daudu ba.
Ƙwarai kuwa.
Normal suke magana maza, amma ɗan luwaɗi ne. Shine ka ɗora ɗan kunne.
Subhanallah.
Idan ka ga namiji, ko Kirista ko Musulmi, in ba mawaƙa ba, wasu mawaƙan ma a gurin mawaƙan fa, a gurin waƙa, duk mawaƙin da kaga bayan ya bar gun waƙar yana yawo da ɗan kunne, to signing ne na ɗan luwaɗi ne.
Da ɗan kunnen a
Kaga zai bidiyo, zai magana ba wurin waƙa, su ma mawaƙan su fa na can ɗin ma akwai suna da layin ƴan luwaɗin sosai a cikin su, amma akwai wanda irin kwalliya ne, darakta zai ce ya makala, zaka ga daga an gama zai cire.
Zai cire, ba zai yawo da shi ba.
Bai ƙara motsawa wani guri da shi. Duk mutumin da kaga yana motsawa da ɗan kunne a kunnen shi, ba wani abu ake yi ba, ba wani abu ake recording ba, kaga yana motsawa da ɗan kunne a kunnen shi, kakka raba ɗan biyu, 99.999% harkar luwaɗi ne.
Daudu.
Harkar ƴan luwaɗi ne.
Ɗan luwaɗi.
Eh, ai akwai wanda ba ƴan daudu ba ne amma ƴan luwaɗi ne.
Luwaɗi ne.
Wannan shine abin da duniya ta tabbatar da shi. To duk mutumin da zai bar soja, ya bar soja yana namiji, ya sako ya ɗaura zani, da an ganka ɗan kunne fa, ka ɗaura zani kenan.
Ka ɗaura.
To ya zama ɗan daudu. Da haka kuna da bambanci yanzu kai a ƙarshen.
This is a great insult to the Nigerian army. Ka bar soja ka zo kana sa ɗan kunne. Allah ya isa, wallahi, Allah ya isa. Kaga ni babban abin da yake bata min rai ko in aka kira ex soja aka ce wai ya taɓa yin aikin soja. This is a great insult to the Nigerian army in general. A ce wai as a retired soldier you are behaving like ɗan daudu, ka sa ɗan kunne a abunan ɗinka.
Ita rayuwa ka san ba farkon ta ba, ƙarshen ta.
Ƙarshen ta.
Yawwa. To sannan abu na biyu, yanzu ƙungiyoyi ne, idan kana son kuɗi, in kana son kuɗi yanzu da ka fara yin wani abu kai trending. Idan kana son kuɗi yanzu nan, ƙungiyoyi za ka yi signing ɗinka wanda za ka zo ka yaƙi addinin Musulunci, either kana sane ko ba kana sane.
Ko ba ka sane.
Amma in dai ka fara ɗin, in dai kana da ilimi, mai ilimin addini zai san cewa kafin ka fara, in kana da ilimin addini zaka san wannan abin yaƙa Musulunci. Ko ba ka da ilimin addini, in ka fara za ka gane kana yaƙan Musulunci ne. Duk abin da ka ɗauko ka ga malaman addinin Musulunci sun yo ca, ba magana ɗariƙa, ba magana Shi'a, ba magana Izala, to ka tambayi kanka.
Gaskiya ne.
Ka sa maka question mark.
Gaskiya ne.
Ka ce meye wannan?
Gaskiya ne.
Wallahi ka san akwai wani abu a ciki. To in ka duba shi rayuwar Soja Boy da ya shigo harkar industry, billahi al'azimu har ya fara suna, wallahi al'azimu ban san shi ba. Dan ni lokacin da aka ce a bidiyo tsirara wai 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 ake gaya min shi, wallahi ban san shi ba. Shi ko dole ya sani, kaga ina gabar shi ko a harkar mata industry din.
Gaskiya ne.
Kuma mu duk wanda kaga magana shi, shi ya taɓa mu, kaga hoto shi ya kafa mu yake magana. Kuma inda ni personally ya magana akai na da sauƙi, akan harkar da'awar mu ne yake magana. So entirely ni a industry ni ina ne, ni kakan shi ne.
Gaskiya ne, shi kanshi ya sani.
Na biyu, ni duk wanda ya san ni ban taɓa kuri da arziki ba.
Gaskiya ne.
Ban taɓa kuri da arziki ba. Ina da gun sana'ar da ya shekara 10 ban taɓa ɗora ko a status ba. Ina da gun sana'ar da ya shekara 5 ban taɓa so ɗora ko ban taɓa turo duniya na ce, ban taɓa hoto da wata mota ce kun ga na yi kaza ba, bana yi.
Gaskiya ne.
Bana bragging, bana duna na isa.
Gaskiya ne.
Amma wannan sirrin na ban ma 'yan masana'antar fim su warware tsakanina da Soja Boy, sun san waye gaba da wani.
Waye matsiyaci, in ma duniyan yake dubawa.
In dai a wannan waye matsiyaci a cikin mu. Wallahi wallahi In duniya yake dubawa.
In ma duniyan ne.
Billahi azimu, wallahu azimu ban taɓa kawalci ba. Wallahu azamu ban taɓa luwaɗi ba. Wallahu azamu ban taɓa zuwa wurin wani boka ko malami dan ai min wani sihiri in samu wani abu ba. Amma kuma Allah ya rufa min asiri sama da waɗanda suke irin wannan abu. Wasu daga cikin
Shin ya fi isa ya fito ya irin wannan rantsuwan ya ce bai taɓa yin ɗaya daga cikin abubuwan da ka irsa ban nan?
Kaga wa'annan abubuwan, Allah, ni da na tashi sanda ina harkar fim fa, ina cikin harkar fim, ka je ka duba a cikin peji na za ga tsohon bidiyo ne da ake min, yan jarida ke min tambaya. Wallahi alazim rantsuwa ne na ce Allah Da na duba na ga yadda rayuwar duniya ke tafiya, ba magana ce ta harkar 'yan fim kaɗai ba ko 'yan kasuwa, a wannan ko ina ne, wurare ne abu ya shiga. Harka ce wadda yanzu harkar luwaɗi ta zama harka ce da ake yin arziki da ita, ba sai ɗan fim ba, ba sai kaza ba, ba sai kaza ba, a kowane section akwai su. Wallahi tallahi wani gindaya mutuwa ne akai. Na ce Allah, duk da ni Yusuf Haruna Baban Chinedu na yadda in yi luwaɗi ko ai luwaɗi da ni, Allah ba sai na yi ba, in dai zuciyata ta yadda in yi, Allah ka sa mota ta mun markaɗan ka biwa kada in wuce wannan rana.
Wa Luɗan isqala liqaumihi atatuna alfahishatu ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin.
Kana ji ko?
Ludu ba ƙaramin masiba da ƙaramin bala'i ba.
Kana ji ko? Na biyu, na ce Allah, duk da na yadda in je gun boka ko malami a yi ma wani asiri in cuce shi ko in cutar da shi, Allah ka sa mota, in dai na yadda in je in yi, Allah ka sa mota ta mun markaɗan ka biya ka in kwana ranar. Wallahi ko malami ban da shi tunda nake harkar fima zuwa yanzu wanda zan je ya mun wani abu, duk abin da kaga na samu Allah ya bani. Amma wallahi ban taɓa kuri ba, amma ina cikin wanda Allah ya rufa mu asiri ƙwarai da gaske a cikin harkar industry, amma ban nuna.
Gaskiya ne.
Ni bana brag, shi ban faɗin abin da nake da shi, bana faɗin kaza.
Gaskiya ne.
To ba wannan ne mahallin shahid ba. Shi Soja Boy, duk bragging ɗin nan da kaga yana yi, duk wannan abin da kaga yana yi, wallahi tallahi ba kowa ba ne abin da yake, abin da shi wato irin abin da ake kira packaging. Bana zagin mutum irin wannan a tun da na fara harka ta ba na son magana, amma wannan ba zagi ba ne, bayani ne, saboda shi yana bragging ne, yana nuna ya kai ne. Ina so in gaya mutane waye shi tukunna ma.
Za mu kunce marzani a Insha Allah.
Ka gane? Ba kowa ba ne, iya packaging ne, ya iya packaging. Sai ka ɗauka idan yana da miliyan 1, sai ka ɗauka yana da miliyan 100. Bari ka ji yadda aka yi fita waje. Ba da kuɗin shi fita ba, bai da kuɗin fita. Duk wannan abin da ake bai da kuɗin fita wallahi.
Kuɗin jirgi ma bai da shi.
Bari in gaya maka, bari in gaya maka, anan zan akwai inda hina jinjina masa ma. Billahi la ilaha illa huwa, bari ka ji yanzu idan kana so akwai wani kira zan a cikin wannan maganar da zan yi, malamai na cikin ta. Malamai, ina so ku taimake ni ku saurari wannan magana kuma. Wato malamai su ke taimaka ma wa'innan, ba su ma san suna taimaka musu ba. Ka san me ya faru? Duk lokacin da za ka yi, za su yi ƙungiyoyi ne suke su, shi irin Soja Boy da ke yana da wayewa ya san ƙungiyoyi abin da suke so. Wa'innan ƙungiyoyin da suke so su ɗauki 'yan iskan, so suke kai wani abu da malamai za su yi attacking, sai su yi ca, eh, duk suna da fejikan malaman nan. Sai su yi ca su ga waye wannan, in ba su san shi ba, sai a fara neman shi.
Na gane.
Zo kai mana aiki, saboda malaman addinin musulunci suna attacking ɗinka, which means abin da kake is opposite nasu.
Nasu. Su ma dama abin da suke so kullun shine abin da ya
I'm into the system, I'm into the system, listen kaji. Sai su zo sai su ga wannan ke attacking, to wannan da yake malamai ke attacking is useful to them.
Na gane.
Sai ai assigning ɗin shi, sai a bashi wani aiki a gungunce. Da aikin wanda aka ba a cikin wa'inda za a ba wannan aikin, billahi al'azimu, ko rusa addinin musulunci, ko wulaƙanta addinin musulunci, ko touching manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa iyaz.
Misali, idan aka zo aka ce maka zo ga wa'insu kabila ta Larabawa, ku zo ku riƙa zagin su, aka dasa maku wannan. Duk in ka tafi kan kabilar Larabawa, babu wani dalili, kai ba message ka ba da na arziki ba, sai ka tafi kan kabilar Larabawa kana zagin su. Ana nan, ana nan, zaka je na kare Annabi Muhammadu, banda Annabi Muhammadu za a zo kan shi. Wallahi za su zo kan shi. Wanda ka ji suna cewa an ba su talla, misali kamar yan Hausa zalla ɗin nan, su kuma zaka ji suna cewa Usman Dan Fodiyo ya cika, yayi kaza kaza, yayi kaza kaza, yayi kaza kaza, Suna kaza ai against ɗinsa.
Suna against ɗin shi.
Duk irin wannan part of kwangila ce. Shi ma Soja Boy ita ce ta kai shi waje yanzu.
Kwangila ya karɓo.
Wallahi kwangila ce. Akwai irin su a cikin industry, don wata ba ta ba magana ce ban sai ɗibo ta haɗo da yawa. Akwai wanda suka anshi wannan kwangila, akwai wasu da ake kallo kuma 'yan iska. Wallahi ba na yin su, amma wallahi sun burge ni. Kaga duk haukan wannan, wa yake wannan mai haka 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 nan, wannan, oh God, da Allah dan comedy nan, dan fada mai yawan yin abun a shirme shirmen nan, wallahi kaga sunan shi escape, dan Allah ka tana Wani dan fari da Allah, wannan miji wanda za a risa Haruna.
To ai ban gane. G Fresh.
G Fresh. To shi yasa nake jinjina ma G Fresh.
Ya yi karɓa.
Bai karɓi wannan, wallahi duk iska, kaga iskanci yake a wannan iskancin da shashancin, kaga dai ba daidai ba ne. It's not, duk abin da yake iskanci ne ba daidai ba ne.
Ya gwanda G Fresh sau 100 ma akan Soja Boy.
Haka ji. Haka ji. To G Fresh Zaka ji G Fresh, zaka ga duk abin da yake bai an shi wannan kwangilar gurin su.
Sau miliyan.
Ina baka misali ne. Idan ka ga irin su misali Adam A Zango, ya kai followers ɗin da zai anshi irin wannan, ya kai matakin da zauna, ya zauna da talaucin da ya kamata ya anshi irin wannan. Wallahi Bai ansa ba.
Amma bai karɓa ba. Allah ya mara albarka.
Ka ga nake magana, ina baka misali, ba fa ina wanke wa'annan, ina baka misali ne kawai.
Na gane.
Irin su Naziru Sarkin Waka. Naziru Sarkin Waƙa ya kai matakin da zai iya ansa wannan kwangilar.
Ya kai ya bai amsa ba.
Amma bai ansa ba. Ka gane? Akwai su da yawa.
Naziru ai ba jahili Addini.
Ka gane magana? Ka gane magana? Ka gane magana? Ba wai su kaɗai ne ba su ansa ba, ina maka misali ne. Yanzu misali ko Rarara.
Duk iskancin Rarara bai anshi irin wannan kwangilar ba.
No, Rara ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba.
Sai dai rigimar shi bai taɓa ansa irin wannan kwangilar ta wa'annan wanda za a taɓa addinin Musulunci ba.
Rara Zai karɓa.
Ka gane ko? Duk wani abu da zaka ɗauko, misali na kawo maka irin wanda nake haɗa maka, ba za ka kawo wa'annan ba. Ƙala Rara ma yana rufin asiri, yana iya cewa ana cewa yana da kuɗin da ba za kowa zai tankare shi ba.
Gaskiya.
Amma a kamar irin su Zango, irin su shi wannan jifar, duk wannan abin jifar ka kira shi kan miliyan 2 zai zo ya same ka, wallahi zai ansa, miliyan 1 zai zo. To irin wa'annan
Amma da wannan zai taɓa Musulunci ya ƙi ya karɓa.
Wallahi wallahi za su iya bashi miliyan 100. Duk iskancin su kaga bai ansa ba. Misali nake gaya maka.
Na gane.
Akwai irin su da yawa a cikin harkar, amma duk wanda kaga ya fito ya fara cewa ai Larabawa kaza, ai Dan Fodiyo kaza, ai Musulunci mu ba nau Ya Bilal kaza, an kiba ni baki, wallahi kwangila ce.
Ai Bilal kaza. Kwangila ya karɓa. Kuma da ka zo ne a mamaki.
Ko ka ji an ce mata kaza, ai mata kar ku wani aure, kar ku da, wallahi kwangila ce.
Kuma da ka zo ne a mamaki. Ko?
Wallahi kwangila
Ka zo ne a mamaki ko? Tun da ya fara waƙa, ina ga album ɗaya ko biyu yayi.
Wallahi ban
Waƙan ba ta yi daɗi ba, he fitsara wanda zai ja attracting ɗin mutane, ka gane? Da aka yi ca a kan shi, ka taɓa zuwa wani waje ka ji ana sauraron waƙan shi? Bari ka ji, bayi da basira, dusa ne a kansa. Ga min waƙan da ya taɓa ƙwaya ɗaya mai bari ka ji.
Wallahi
To da yawan na waƙa iskancin da yayi ya sa yayi suna. Kaga in kai abu na iskanci a tarihin arewa ba a taɓa samun wanda ya waƙa da mata tsirara irin shi ba, wanda shi a fahimtan shi wayewa ne. Ka gane me nake nufi ko? Mu Qur'ani ya ga mana, ina zuwa mana, Malam Haruna, tsaya, don't cut me. Mene wayewa a Musulunci? Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah ce waɗanda suka fi wayewa a cikin ku suna wanda suke wa addini hidima. Manzo Allah ma ya faɗi haka, amma saboda shi dan jahilai ne, wannan abun da yin wai ya aza wayewa ne. Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara awliya, ya ce ba'duhum awliya ba'din wa man yajal lahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya koyi da Yahuda ya jibinci al'amarin su, ya koma ba Yahude.
Yana cikin su.
Da wannan ayan da yawa daga cikin malamai suke kafirta dan matsiyaciya. To bari ka ji.
A za ka kan
But let me conclude, let me land. Kana ji, Malam Haruna ko? Yayi waƙa bata samu karbuwa ba, shi kuma ya riga ya raya wa son shi, son rayuwar duniya da son iskanci da zinace zinace, abu ne wanda ba za ka yi ba kai kana da kuɗi. To yanzu ya daina waƙa, yanzu yaushe rabon shi da ya waƙa? To tun da ya daina waƙa, dole ya nemo kwangila, ya nemo hanyar da zai samu kuɗi ta kowane hanya ne, tun da yawa duniyan ƙarya shi mai arziki ne.
Ba ma waƙa.
Ka gane me nake nufi?
Ba ka ji ba.
To dole ne ya karɓi kwangila.
Ba ka ji kai, ba waƙa daina ba, ansuwa ne waƙar ta daina yi. Ba a so ba, saboda bai taba tashi, bai taɓa hit waƙa ɗaya wadda ta yi hit ba. Yayi tsirara da matan wani, ya je ya sa hijabi, an kalli waƙar mai hijabin, ba a kalli tashi ba. Ai abin da ke damu. Back to malamai, ina kira ga manyan malamanmu na Najeriya. Dan Allah da Annabi ku lura, akwai inda suke neman fejikan ku. Duk manyan kafaran duniya suna da manyan fejikan ku wallahi. Wa'inda suke neman ya za a yi a lalata abin duk da kuke koyarwa, sai a duba waye kuka fuskanta, sai a ɗaukaka shi, sai su ɗaga shi. Yanzu irin wa'innan 'yan iska in sun yi abu, akwai ƙananan matasa, ƙananan matasan ilimi marasa kunya daidai da su a kowace ɗariƙa, a kowace izala, a kowace, duk kowace mazhaba akwai su. Ku bar su da wa'innan yaran su riƙa ragargaza su.
Gaskiya ne.
Ina kira ga manyan malamanmu, dan Allah, wallahi tallahi wani abin da ke gaya muku gaskiya ne. Fejikan ku ake kallo, ake ba su promotion na iskancin da suke yi, har a ɗauke su a ba su wani, saboda an san duk abin da kuka tsana, to wannan abin yana taɓa addini.
Gaskiya ne.
Akwai ƙananan yara masu zafi a cikin addini, suna nan, ɗaliban ku ne, ku bar su su riƙa rafkarsu.
Su ci ubansu.
Dan Allah, manyan malaman nan, wa'innan yaran in sun ɗauko iskanci, ku bar su da ƙananan yaran nan, akwai masu zafin kai daidai da su, fejikan su baya hannun Turawan nan, su ɗanɗane su, kuma Najeriya ta gani, duniya ta gani, kuma ba su je ko ina ba, ba a san sun yi ba. Amma manyan fejikan nan fa, manyan malaman nan, wallahi akwai abubuwan da kun yi, wallahi an san wannan abun da kuke karewa, to wannan abun da kuke karewa, abin yana taɓa addini kenan, shi yasa kuke karewa, ba ku son ya shigo cikin addini. To shi kuma za su yi sponsorin su, kuma a riƙa ɗaga masa wannan me nake cewa kima, ana biyan su kuɗi suna iskancin, ana ba su talla suna sanarwa. Abu na ƙarshe, ina kira ga duka mutane, dan Allah da Annabi, mutane, abin da kuka yi mani, na gode akan Fasto Mamman Mamman da na ce a canza mar suna daga Muhammad Muhammad zuwa Mamman Mamman, duk kun koma kuna kiran shi da Mamman Mamman. To ku yi min irin wannan akan Soja Boy, domin ya ce sunan Abubakar da Umar da Aliyu da waye duk sunan gargajiya ne na Larabawa, gatari ya fi su amfani. Dan Allah, duk inda kuka ga Soja Boy, ku riƙa rubuta mara gatari, gatari. Daga yau sunan Soja Boy Gatari.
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 Dan gatariya.
Eh, gatari kawai, a bar shi gatari.
Ba ruwan uwarsa.
Ba ruwan uwar shi.
To gatari.
Gatari kawai.
Dan gatariya.
Dan Allah, yanda kuka mai da Mamman Mamman, da kun ga Soja Boy, duk inda ya kai ku riƙa rubuta mar gatari.